Annabi sallallahu alaihi ya tabbatar da wannan. Sannan ga hadisi can cikin Sahihu Muslim, hadisin Abi Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi yake cewa: "Atadruna manil muflisu min ummati?" Suka ce: "Al muflisu man la dirhama lahu wala mata." Annabi sallallahu alaihi ya ce: "Kun san wane ne fallasashe wanda aka yi mawasoso a cikin al'umma ta mara rabo?" Suka ce: "Man la dirhama lahu shine wanda bai da kuɗi a hannu, wala mata, kuma bai da kayan karas, bai da commodity, kayan da yau zai ɗaga su zama kuɗi." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya saita tunaninsu ya ce: "A'a, al-muflisu min ummati, wanda zai zan fallasashe a cikin al'ummata, man ya'ti yawmal qiyama, shine mutumin da zai zo ran alqiyama, bi salatin, ga sallansa cas ta yi kyau, wa siyamin, ga azuminsa Alasan barka, wa zakatin, ga zakka bai kiuya ba, bai ruwa ba, ya fitar. Amma inda ya samu problem shine wa ƙarshe ta mahala, ya zagi wani, an zauna da shi teburi an zagi wani, ko a ofis ko a falo ko a kaza an zagi wani. Wa akala mala hadha, ya ci dukiyan wani, ya danne ma mutane haƙoƙinsu ya ci. Wa daraba hadha, annabi sallallahu alaihi ce ya bigi wani bisa zalunci. Sannan dali muhalli shaci ne ce wa safaka dama hadha, ga wani ya zo shi kuma ya zubar da jininsa ne. Ko kun san hatta wanda zai abortion, zubar da ciki ta hanyar da ba na halal ba, zai iya shiga cikin waɗannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: fa yu'khadhu min hasanatihi, sai a rinka ɗiban waɗannan kyawawan ayyukan nashi ana raba ma waɗanda ya zalunta. A gaba ce: wa idza faniyat hasanatuhu, idan kyawawan ayyukansa suka ƙare, walam yuqdama alaihi, gashi bai gama biyan abin da ake bin shi ba, ga layin jama'a suna jira a kwatan musu haƙƙinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: ukhidha min sayyi'atihim, sai a rinka ɗiban nasu munanan ayyukan ana jibga mishi. Kila da shekara 100,000 zai yi a wuta, in aka ƙara mai zunubin wani sai koma shekara 750,000 kafin ya ji ƙanshin aljanna. Haka abin yake. Allah sallallahu alaihi wasallam ce a ƙarshe: fa umira bihi, sai a umarni da shi, fa utriha fin nari, a jefa shi a wutar jahannama. Sai ya sake rufe hadisin da cewa: hadhal muflisu min ummati, in kuna so ku san wanda yake fallasashe al'umma ta, to shine wanda ya sage gedu wanda haka ya faru da shi ranar alkiyama. To kun ga ashe abin yana da girma ƙwarai da gaske.